Manzon Allah sallama ya bayyana cewa akwai wata ƙofa wacce ta toshe fitintunu su shigo addini, wanda wannan ƙofar ita ce Umar ɗan Khattab. Maqtal Umar, kashe Umar da aka yi, kisa da aka yi wa Umar. To wannan shine abin da ya karya wannan ƙofar, ya sa fitintunu suka fara shigowa musulmai.
SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam.
Lokacin da Annabi sallama ya mutu, Annabi ya bar mutane akan tsarki da tauhidi, babu saɓani a tsakanin musulmai, in dai ba ƙananan saɓani ba, wanda wannan ko ba shi da alaƙa da Allah ko tauhidi ko aƙida, ba shi da alaƙa da wannan. Sai dai saɓani na watakila na fiqhu, kai kana ganin za a bayyana bismillah a sallah, wane yana ganin ba za a bayyana ba. Kaga wannan ba saɓani da yake da alaƙa da tauhidi ko aƙida ba. Ko kuma saɓanin Annabi ya mutu ko bai mutu ba, wannan shine saɓanin farko a musulunci. Annabi ya mutu ko bai mutu ba, aka dawo cewa Annabi ya mutu. Sannan ya za a Annabi wanka, saɓani. Sannan in za a yi masa wanka, za a cire kaya ko ba za a cire ba? Su waye za su yi masa wanka? In an masa wanka, su za a yi masa sallah ko ba za a yi masa ba? Saɓani. Shi yasa mutuwar manzon Allah sallama babbar musiba ce ga duniya, domin lokacin da Annabi yake da rai ba a yin saɓani. Duk wanda inda aka yi saɓani, Annabi ne zai raba musu, wani kana kan gaskiya, wani baka kan gaskiya. To amma lokacin da Annabi sallama ya mutu, to shine saɓanin farko da musulmi suka fara yi: Annabi ya mutu ko bai mutu ba? Aka dawo aka ce ya mutu, aka zo aka tantance, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To amma duka wannan ƙananan saɓani ne. Haka zamanin Abubakar na Siddiq da Umar al-Faruq, kusan saɓani ƙanana ake da shi tsakanin musulmi.
Ilimi daga Alƙur'ani da sunna hanya ce ta gaskiya mai dorewa. SIT.